Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Yana cikin nazarin ne ya fito ya wuce abinsa. Ya bar basarake a nan cikin mamaki, ya bi shi da kallo, sannan ya fito cikin gidan shi ma. Ko da ya zo ya tarar da Nuruddin a gaban motarsa zaune yana jiran ya fito su tafi. Basarake ya karaso ya buɗe motar ya shiga, ya kalli Nuruddin ya ce, "Haka zaka bar gidan a buɗe?" Nuruddin ya dafe goshinsa ya ce, "Buba yana ciki ai." Cewa da kukunsa a ciki. Basarake ya ce, "Okay." Basarake ya kalle shi ya ɗan murmushi ya ce, "Tukunna ma, wai kai wurin wa zaka je a Kaduna? Dan ni bikon matata zan je, kaifa?" Nuruddin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni ma." Basarake ya zaro ido ya ce, "Au, ita Aishar taka a Kaduna ta koma kenan?" Nuruddin ya ɓata fuska yayi banza da shi har suka fita daga gidan. Ganin baya son magana ne yasa basarake yayi gumshi ma har suka je airport, inda tun kafin su isa ya kira Kalla ya ce da shi ya same shi a can dan ya dawo da motar. Aiko ba ɓata lokaci ba suka kamo hanyar Kaduna, duk da kasancewar lokacin dare yayi. Amma a cikin Kaduna 10 dare ta buga musu, inda kai tsaye suka nufi hotel ɗin da za su kwana. Basarake ya ɗaga waya ya kira Yusuf ya ce da shi yayi dabarar ɗauko masa Munawwara ya kawo masa ita masaukinsa. Kakala kam yana fita ta yi saurin zuwa ɗakinta ta kira nambar Munawwara, saboda wayar ta sautin yaren Larabci ce kuma ta san baki sosai, shi yasa take bambance sunan kowa. Aiko tana ɗauka ta ce da ita, "Aliyu zai zo Kaduna, ko da wasa kada ki bashi fuska har sai ya jigata sannan." Munawwara ta yi dariya ta ce, "Zan faɗa masa gaskiya, in ce masa ke kika ce in ja masa aji." Kakala ta ce, "Aiko da daga yau na zare hannuna sai in barki da shi." Munawwara ta yi saurin faɗin, "Tuba nake yi kakalan mu, Allah dai ya bar mana ke." Kakala ta ce, "Amin." Sannan suka yi sallama. Munawwara tana ƙare wayar ta ɓata fuska, ranta a haɗe ta ce, "Ai kakala ko baki faɗa ba wallahi sai ya san ni yayi ma wulakanci, dan ba zai taɓa ganin damata ba." Momi ta shigo ɗakin tana faɗin, "Ke da wa kike magana ke kaɗai?" Munawwara ta yi saurin faɗa murmushinta ta ce, "Ni da kakala ne, kin san ba ta rabo da abin dariya." Momi ta zauna tana dariya ta ce, "Ai yaron nan wurin su ya gaji mutunci, wai yaushe zai dawo ne, ko har yanzu bai sanar da ke ba?" Munawwara ta yi yar dariya ta ce, "Kin san fa wani kwas ne aka tura shi ya je yayi na tsawon wata 2, kuma yanzu haka ko wata bai yi ba da tafiya. Dan da ya so ma in jira har ya dawo mu zo tare, to sai gashi kuma ganin na matsa yasa ya ce kakala ta rako ni." Momi ta yi shiru sanin ta ce, "Ni na so ki yi zaman ki har ya dawo, tunda ai yau da gobe duka ta Allah ce, amma yanzu ma babu damuwa, Allah ya dawo da shi lafiya." Munawwara ta ce, "Amin." Ta miƙe ta shiga ban ɗaki, zuciyarta cike da fargabar zuwan da zai yi, saboda ba ta son Momi ta gano cewa suka kala ba gaskiya suka faɗa musu ba. Aiko sai ga wani tunani ya faɗo mata a zuci. Cike da zulumi Munawwara ta fito ta ce da Momi, "Momi, me zai hana in je gidan mama uwa ni in gano ta dan Allah? Kin ga mun daɗe ba mu je ba." Momi ta ce, "Ni fa bana son yawace yawacen nan, ko banza kin san ba ke kaɗai bace." Munawwara ta ɓata fuska ta ce, "Dan Allah Momi, sai ma mu tafi da Zulaihat." Momi ta ce, "Ba za ki janye min ya ku bar ni ni kaɗai a cikin gida kamar maiya ba." Munawwara ta ce, "Babu Hurafa tana nan, ba sai ku sha zaman ku ke da ita ba Momi." Momi ta ce, "Babu wani wayo, ke dai shirya kawai, gobe sai Lawali ya kai ki, amma ki sani kar ki wuce kwanaki 2." Cike da jin daɗi Munawwara ta miƙe ta fara harhaɗa kayanta a jaka. Ta ce, "Ba ma zan wuce ba ai Momi." Aiko sai gashi tana cikin haɗa kayan ne suka jiyo sallamar Yusuf. Haka kawai Munawwara ta ji ƙirjinta ya buga. Cikin sauri Momi ta fito tana amsa masa sallamar tare tambayar sa lafiyar mutanen gida. Bayan sun kare gaisawa ne Yusuf ya ce, "Munawwara fa?" Momi ta ce, "Tana ciki." Yusuf ya dan sosa kansa ya ce, "Wai da rakiya ta na so ta yi, mu je in karɓo mata sakonta da mijinta ya turo a bata. Yanzu ya kira ni yana sanar da ni ta je ta karɓo, saboda ana buƙatar ta sanya hannu idan ta karɓa. Gashi dan saƙon yanzu zai juya ya koma." Momi ta yi shiru sanin ta ce, "Shi ko wani sako ne haka da sai ta sa hannu?" Yusuf ya sosa kai ya ce, "Kada ki damu, ai muna tare Momi, dan ma an ce dole ita za ta karɓa ne, ai da tuntuni na karɓo mata." Munawwara daga ɗaki tana jiyo ƙaryar da Yusuf yake ta sharara wa Momi. Ta fito tana yar dariya ta ce, "Au, har saƙon ya iso kenan? Ai ya kira ni ɗazu ya ce in yi ƙoƙarin zuwa in karɓo, dan mutumin a gurguje zai bar garin nan. Momi, ki bari in je please, yanzu nan zan dawo kin ji?" Momi ta yi shiru sannan ta ce, "Dan Allah kar ku daɗe, yanzu fa 10 har ta buga, ni ba na son fitar dare wallahi." Munawwara da daman da hijab ɗinta da niqab ɗinta cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa Momi, sai mun dawo." Ta fice da sauri, Yusuf ya biyo bayanta, zuciyarsa cike da mamakinta, wata zuciyar kuma ta ce da shi, kila kuma ya sanar da ita zuwan nawa, shi yasa ta yi saurin ɗago hannu. Suna fita harabar gidan ta tsaya a jikin motar Yusuf ta rungume hannunta tare da bata fuska tana kallon sa har ya ƙaraso ta ce, "Yusuf." Yayi saurin kallonta ta ce, "Ashe dama baka kishi na, ka fi son bare a kaina?" Cikin ruɗu Yusuf ya ce, "Haba mai sis, menene ya kawo wannan maganar?" Munawwara ta ƙara Tsuke fuska ta ce, "Na san baka san komai ba game da abin da ya faru tsakanina da Aliyu, amma sanin wane ne kai a wurina da wurinsa yasa zan faɗa maka abin da ya faru, dan ina so ka taimake ni ka taya ni kwato yanci na a wurinsa." Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta sanya hannu ta share hawayen sannan ta ce, "Ina so ka sani Aliyu ya sake ni, duk da cewa daga baya mahaifiyarsa ta tirsasa shi ya maida ni, amma ba da san ransa ba." Cikin matsanancin tashin hankali Yusuf ya zaro ido tare da cire hular kansa ya fara fifita da ita saboda jibin da ya ziyarce shi. Cikin tsananin firgici ya ce, "Me yayi zafi ne har haka wanda mu gaba ɗaya ma ba mu sani ba?" Munawwara ta share hawayenta ta yi masa filla-filla dukkan abin da ya faru, ta haɗa da wanda Nuruddin ya sanar da su, sannan kuma da yanda Kakale suka tsara ta dawo gida har sai ya gano kuskurensa. Yusuf sai maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake yi saboda tsananin rudewar da yayi. Cikin bacin rai ya ce, "Shine ke tunda kika dawo ko momi baki faɗawa ba, kika kama bakinki kika yi shiru?" Munawwara ta share hawayenta cikin kuka ta ce, "Bana son momi ta tsani Munara har ta yi mata mugun lafazin da zai cutar da rayuwarta. Ni na amince ta cutar da ni, amma ni kan bana fatar abin da zai cutar da rayuwarta. A hakan ma ta yi bakin hali, ina ga momi ta yi mata mummunan lafazin da zai bi ta, dan na tabbatar muddin momi ta ji wannan abin ba za ta ji daɗi ba. Ni kuma bana son abin da zai sake ɗaga mata hankali bayan wanda take ciki na daɗin mu." Maganar da ci ta katse saboda wayarsa da ta yi ƙara, yana dubawa ya ga basarake ne, ya yi saurin ɗagawa ya ce, "Ko da na zo har sun rufe gida, kuma na yi ta neman wayarsu duka amma a kashe." Yana ƙare faɗin maganar ya kashe wayar duka ya jefa aljihu, sannan ya kalle ta cikin damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri Munawwara, tabbas Munara ta cutar da rayuwarki, amma kuma kanta ta yi wa, shi ma kuma bai yi dogon nazari ba, saboda ai a gaban idonsa aka yi abin da aka yi ranar da zaki tare a gidansa, kuma ko hakan aka tsaya zai gano Munara ba za ta taɓa yada makamanta ba, matuƙar ba nasara ta ga ta yi ba, amma babu komai, insha Allahu da kaina zan sanarwa da Alhaji Baba, dan wannan ba abu ba ne wanda za a yi shiru da shi." Munawwara ta ce, "Na gode Yusuf, ni zan shiga ciki sai da safe, kada momi ta ga mun daɗe." Yusuf ya tsaya ya ɗauki lokaci kafin ya shiga motarsa ya bar gidan. Munawwara ganin momi tana kuka jikinta ya bata cewa ta ji hirarsu da Yusuf. Cikin sanyin jiki ta yi ƙoƙarin shanye nata kukan ta ce, "Momi, lafiya kuwa?" Momi ta kalli Munara da kyau ta ce, "Me yasa kika ɓoye min duka abubuwan da suka faru tun farko? Me yasa kika zaɓi ki zauna cikin kuncin zuciya ba tare da kin nemi tallafi na ba? Kar ki ɗauka cewa dan gudun ɓacin raina ke sai ki bar damuwarki ke kaɗai ba tare da kin raba ta da ni ba. Ai ko babu komai za ki raba damuwarki da ni don mu tare mu jajanta wa juna har mu nemo mafita. Menene sabo a halayyar Munara wanda ban sani ba? ‘Yata ce fa, ni ce na haife ta da ciki na. Kin ga kuwa sai na fi kowa sanin halinta da abin da za ta iya aikatawa. Shi yasa a kullum na kai goshi na ƙasa ina yi mata addu'ar shiriya a kowace safiya. Haka ma ina yi mata addu'ar kariya a duk inda za ta tsinci kanta a kowane hali da kowane yanayi. A kullum addu'a ta a gare ta ita ce Allah ya sassauta mata nauyin wahalar da za ta fuskanta a rayuwa. Kuma na san addu'ar uwa karɓaɓɓiya ce wadda ba ta da shamaki. Amma duk da haka ban isa in hana Allah ya zartar da hukuncinsa a kanta ba. Don haka ki ma daina jin tsoron sanar da ni matsalolinta. Fata na a kullum shine Ubangiji ya ganar da ita ta fahimci menene duniya da yanda ake zaman cikinta. Yanzu haka na da sanin bata garin nan duk da ɓoyen da ake ta yi mana akan ba a so in sani. Abinda mutane ban sani ba shine ni zuwa yanzu zuciyata ta riga da ta dallashe da bakin ciki, don haka tana iya jure duk wani ƙalubale da za ta fuskanta na rayuwa a yanzu har ma da can gaba. Fatan mu kawai Allah ya iya mana. Sannan ke na ji daɗin da duk girman laifin da ta yi miki bai sa kin ɗauke ta abokiyar gaba ba kamar yadda ita ta ɗauke ki. Duk da wannan ya faru ne a sanadiyar addu'ar da nake ta faman yi muku akan Allah ya ƙara haɗa kawunan ku, ku zamo kamar kowaɗanne 'yan biyu na duniya masu ƙaunar junansu fiye da kowa. Wanda ita kanta jikina yana bani tana gab da shiryuwa insha Allah. Dan addu'a dai har kullum ba zan gaji in fasa yi mata ba, musamman ita da babu abin da take buƙata fiye da addu'ar. Munawwara ta yi shiru tana sauraron kowace kalma da ke fitowa a bakin Momi, saboda ba ƙaramin tasiri maganganunta suka yi a cikin zuciyarta ba. Shi yasa ganin Momi ta yi shiru yasa ta ce, "Mun gode wa Allah da ya azarta mu da samun uwa irin ki Momi na. Ina fatan shi ma daɗi Allah ya dawo da shi hanyar gaskiya, ya karkato ya fuskanci cewar ke ce matar rufin asirinsa ba kowa ba." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Shi kansa daɗin naku yanzu haka addu'ar ku kawai yake nema, dan kuwa ya haɗu da shi Umar mace wacce ta ƙara susuce shi. Dan takanas na je gidan su Nusaiba ƙawar Munara, domin kwanaki kullum sai na yi mafarki da Munara. Shi sa zuciyata ta kasa nutsuwa, na sa Yusuf ya kai ni gidan su Nusaibar. To a nan ne take bani duk wani labarin abin da ya faru da bana gidan. Jin abin da daɗin ku yasa aka yi wa mahaifinta na jira har sai da ya dawo gidan na bashi haƙuri. Kuma alhamdulillah duk da ya hau sosai amma matarsa na samu ta fahimtar da shi har ya sako. Na roƙe shi yafiya akan abin da daɗin ku ya yi masa. To tun daga lokacin ma ita Nusaibar take ɗan leƙowa gidan nan wani zubin muna gaisawa." Munawwara ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya kyauta, amma ai dukkan wani abu da kika ga Munara ta yi, ai Nusaiba ita ce take zuga ta." Momi ta ce, "Bata ɓoye min komai ba, ta sanar da ni komai kuma ta Ta roƙi yafiyata tana kuka, sai dai gaskiya bata sanar da ni haɗa kan da suka yi akan a yi miki fyaɗe ba. Munawwara ta ce, ai ba za ta faɗa miki ba don ta san duk ita ce ta ƙulla makircin. Momi ta yi gajeren murmushi ta ce, ki zamo mai yafiya, ki bar kowa da halinsa. Insha Allah zai ƙara haskaka miki lamuranki. Yanzu ya zancen zuwa Zariyan tana nan ne ko kin fasa, zaki haƙura ki bi mijinki ku koma ne? Munawwara ta ɓata fuska ta ce, ai wallahi momi ba zan bi shi ba har sai ya horo. Momi ta yi dariya ta ce, to a dai jazaran a hankali kar yayi tsauri. Munawwara ta miƙe ta nufi ɗakin Zulaiha da ke ta sharar bacci ta ce, dare yayi momi, mu je mu kwanta, da safe sai mu kama hanya, tunda ita wannan uwar baccin har ta kira asuba. Momi ta yi dariya ta ce, ki bar min yata ta huta, Allah ya tashe mu lafiya. Ta bi ta da kallo har ta shige, sannan ta nufi ɗakin ta, zuciyarta cike da tunanin Munara da halin da take ciki. Kai tsaye ban ɗaki ta nufa ta ɗauro alwala ta dawo ta shimfiɗa dadduma ta dinga jero na fulfulin ta raba dare tana yi, sannan ta yi addu'o'inta waɗanda duka rabi akan Munara ne, sannan ta tofa ta kwanta. Munawwara kam ta zaci za ta iya rintsawa ta yi bacci har ma ta ji daɗin kwanan, amma ina, sai gashi sai faman juye-juye take yi akan gado, zuciyarta cike da ɗokin son ganin Aliyunta. Dan duk ɗauke kan da take yi a kansa ƙarfin hali ne kawai take yi, amma zuciyarta cike take tab da sansa da ƙaunarsa masu cike da kewarsa. Ta ɗauki lokaci tana juyi kafin bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Aiko sai gashi shi ma kansa basaraken kwana yayi da begenta a ransa, ya ci alwashin duk tsanani gobe zai ɗauke ta su koma Abuja ko da ba da sanin kowa ba, dan shi kaɗai ya san irin halin takurar da yake ciki, dan tun lokacin da ya samu lafiya har lokacin hankalinsa a tashe yake da son kasancewa da matarsa. Tun Asabar fari Munawwara ta kira Yusuf akan ya zo ya kai ta Zaria. Sanin me kenan yasa bai yi ƙasa a gwiwa ba, a gaggauce shirya ya nufo gidan. Kasancewar daman a shirye take yasa suka kama hanyar zuwa Zaria. Dan ko da tara ta buga har ya kai ta, yana kan hanyar dawowa Kaduna ne ma basaraken ya kira shi ya ce da shi ya zo yana neman sa. Yusuf ko shigarsa garin bai zame ko ina ba sai wurinsa. Yanayin da ya ga fuskokin Aliyu da Nuruddin yasa ya gano dukkaninsu akwai damuwar da ke damun su. Cikin basarwa Yusuf ya waske kamar bai san komai ba, ya ba su hannu suka gaggaisa. Sannan basarake ya dan haɗe rai ya ce, na sanya zuwa yanzu ka san abin da ya faru, dan na fahimci dalilin da yasa jiya ka kashe wayarka kenan, dan kada in dame ka. To in dai kuskure ne tabbas na san da na yi shi, amma yanzu na gano laifina. Gashi har na zo takanas dan kawai in nemi yafiyarta, in bai wasu Alhaji Baba haƙuri, in ɗauke ta mu koma gida. Saboda haka dan Allah ka taimake ni mu yi wannan fafutukar tare, dan na san kai ne zaka fahimtar da su momi gaskiya har su fahimce ni su yafe min abin da na aikata. Dan yanzu haka wallahi na fi jin kunyar su sau dubu akan ita Munawwarar. Dan haka yanzu mu je kawai, duk da yanzu direba na zai karaso, amma ni ba zan jira zuwansa ba. Mu je kawai ka raka ni. Ya kalli Nuruddin ya ce, ni zan tafi yaƙin neman bikon matata, kai ma sai ka je taka sabgar, idan mun dawo sai mu haɗe a nan. Idan kuma ta gyaru ma da wuya idan har za mu sake haɗuwa a nan ba sai Abuja ba. Dan ni kam da na yi nasara ba za ka sake jin ɗoriyata ba, don haka ka ji da shirinka, ni na fece kawai sai mun haɗe a can. Nuruddin ya bi su da kallo ba tare da ya ce da shi komai ba har suka fice, sannan shi ma ya zauna zaman jiran kalla. Aiko ba ɓata lokaci ya iso, ya karɓi motar ya tafi inda zuciyarsa take hasko masa a ido. Zuciyarsa sai bugawa take yi cikin tsananin fargaba da ruɗin da ya kasa ɓoyuwa akan fuskarsa. Munawwara kam cike da jin daɗin ganin yadda mama Uwani da yaranta suka tarbe ta, ta saki jikinta suna ta hirar yaushe gamo tare da tambayar juna 'yan uwa da abokanan arziki. Kasancewar mama Uwani uwa ɗaya uba ɗaya take da momi, hasali ma ita ce autar ɗakin su, dan su su huɗu ne a wurin mahaifiyarsu, mata uku namiji ɗaya. Munawwara bayan ta ci abinci ne suna hira, mama Uwani ta ce, kin taki sa'a fa, domin ko yau ɗin nan da za mu je Nijar akan wani aiki da aka tura baban Nabil wanda zai je yayo bincike na tsawon sati 2. Su Jamal da Nabil ma duka a family house ɗin babansu zan kai su da Intisar. Ko dai za mu je ne, da a ce mijinki zai bari ai da mun je tare ma ke ma ki gano gari. Munawwara ta yi saurin washe baki ta ce, wallahi zai bari mama, saboda ma yayi tafiya baya ƙasar nan. Shi yasa na ce da shi ma zan zo gida in ɗan ga 'yan uwa kafin ya dawo. Mama Uwan ta ce, ba wani nan, kira shi yanzu mu ji idan ya amince shi kenan, dan jirgin ƙarfe 8 na dare za mu bi. Zuwa anjima zan je in kai su Nabil. Kin ga kuwa ba za ki sa sariki na ya ga na zama karamar saraka ba. Munawwara cikin jin daɗi ta ce, ai ba wani abu ba ne mama, mu tafi kawai. Dan wallahi ma sai muna kan hanyar zuwa garin nan na tuna ban zo da wayata ba, na baro ta a can gida. Sake da baki mama Uwani ta ce, lallai ma wannan yarinya baki ci serious ba, yanzu ke da mijinki baya ƙasa kike sakaci da wayarki, idan ya kira ki fa bai ji ki ba me zaki ce masa? Munawwara ta ɓata fuska ta ce, wallahi mama sharrin mantuwa ne, ni ma ba haka na so ba, amma yanzu sai ki ara min wayarki in kira shi in tambaye shi in ji. Kin ga idan ma kiran ne sai ya dinga kiran nawa a wayar taki. Mama Uwani ta miƙa mata wayar ta miƙe ta ce, bari in je in ƙarasa haɗa wa su Nabil kayan su kafin ki gama. Munawwara ta bi ta da kallo har ta shige, sannan ta fara latsa lambobin Yusuf da ke kanta. Tana ji ya ɗauka ta ce, Yusuf, Naija za mu je da mama Suwaiba, dan kada ka ji ana nema na ka tada hankalinka. Ka dai faɗa wa Momi kawai, sannan ka yi gum da bakinka. Yusuf yana magana ne maman ta fito. Munawwara ta yi saurin faɗin, "Yauwa, ai dama na san zaka amince. Na gode sosai, sai mun yi waya, bye bye." Ta kashe wayar tare da goge nambar Yusuf ɗin dan kada ta gano ta idan ta ga nambar ta gida Najeriya ce. Aiko sai gashi Munawwara tana ɗakin mama Uwani tana salar azahar ne mijin mamar ya dawo. Minti 15 a tsakani tana zaune akan sallaya tana jin carbi, sai ga maman ta shigo da sauri tace da ita, "Tashi ki kimtsa, yanzu nan zamu je. Ashe ban sani ba ya je ya kai su Nabil ya dawo." Munawwara cike da tsananin jin daɗi ta ce, "Alhamdulillah, ai ni a shirye na nake mama, mu tafin kawai." Mama ta yi dariya ta ce, "To gandoki, ai dai kya jira ya dawo ko?" Sannan ta fice. Munawwara ta ɗaga hannu ta ce, "Alhamdulillah." A ranta ta ce, "Wannan wata dama ce da za ta ƙara nisanta ni da Aliyu, dan na san wajibi ne sai ya binciko inda nake matuƙar ya ji cewa bana Kaduna. Na san kuma Momi ba za ta ɓoye masa ba, za ta sanar da shi gaskiyar inda nake, amma yanzu ko ya zo ma ba zai same mu ba, kafin lokacin da za mu dawo ya jigata sosai." Aiko ƙarfe 2:30 suka bar Najeriya zuwa ƙasar Nijar a cikin babban birnin Niamey. Zuciyar Munawwara cike da murnar ganin ta yi nisa da Aliyunta, duk da wani sashe na zuciyarta cike yake da son ganin mijin nata. Basarake kam kai tsaye wurin Alhaji Baba ya ce da Yusuf su je, sai ga shigo da suka je sun tarar da bayana, sai matan gidan ya gaggaisa da su. Hannunsa a buɗe ya yi musu alkhairin da ya saba. Kasancewar shi ne ya roƙi alfarma wajen Alhaji Baba akan Momi ta koma gidan da ya siya mata, shi yasa bayan fitowar su kai tsaye ce da Yusuf su je wajen Momi. Aiko Yusuf duk da ya san cewa Munawwara ba ta gidan, amma bai nuna masa ba. Ya dai ja motar suka nufi katafariyar unguwar. Zuciyar Basara ke cike da ɗokin ganin munawunsa. Sai dai har suka ƙare gaggaisawa da Momi da Zulaiha har ma da dattijuwar mai aikin Momi Baba Hure, amma bai ji ko motsin Munawwara ba. Kansa a sinne ya fara baiwa Momi haƙuri akan abin da ya yi wa Munawwara ba tare da ya yi dogon bincike ba. Momi cike da jin nauyinsa ta ce, "Ai kai ma dole a baka haƙuri akan abin da Munara ta yi maka. Don Allah ka yi haƙuri da rashin mutuncin da ta yi maka kai da abokinka. Ɗa ne ka haife shi amma baka haifi halinsa ba. Amma da tun farko ka sanar min da abin da ta yi ranar da za a kai Munawwara gidanka, ai da tun lokacin an yi wa tufkar hanci." Basarake ya ƙara sunkuyar da kai ya ce, "Tsoron hankalinku ya tashi ne yasa na ce da Yusuf kar ya faɗa muku, duk da a lokacin ban san ita ce ta yi aikin ba har sai daga baya. Amma dai duk da haka ai yanzu komai ya wuce insha Allah." Momi ta ce, "Allah ya ƙara tsare gaba, amma dan Allah ko ba yanzu ba ka daina yanke hukunci cikin fushi, dan babu abin da yake haifarwa sai da na sani, dan in banda Allah ya sa a gaban manya ne da shi kenan komai sai ya jagule." Basarake cike da jin nauyin abin da ya aikata ya ce, "Na gano kuskure na Momi, kuma na yi alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba insha Allah." Cikin jin daɗi Momi ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya shige mana gaba ya kuma ƙara kare mu da kowane irin sharri cikin duniya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Basarake ya ƙara sunkuyar da kansa ya ce, "Ina take ne? Ita ma ina son in nemi yafiyarta." Momi ta kalli Yusuf tana yar dariya ta ce, "Munawwara ba ta nan, tana Zariya wurin ƙanwata. Yau yau ɗin nan ta tafi. Kenan ma baka san da tafiyar ba, dan ni cewa ta yi da ni ta faɗa maka tafiyar, dan ta ari wayata da zumar za ta kira ka ta sanar da kai." Basarake ya ɗan sosa kansa ya ce, "Bata faɗa min ba Momi, amma dai ai babu komai, na yafe mata. Bari mu je ziyarar yanzu in ganta." Ya miƙe tare da zura hannu a aljihu ya ciro ɗaurin yan dubu dubu ya ajiye akan kujer take zaune. Cike da jin nauyin hidimar da yake yi musu tace, "Kai baka gajiya da wannan ɗawainiyar ne kullum? To an gode, Allah ya ƙara rufa asiri." Basarake ya ce, "Babu komai, idan ban yi muku ba wa zan yi wa? Bari mu je yanzu." Momi ta ce, "Allah ya ƙara rufa asiri, ya ƙara buɗi na alkhairi, ya tsare ku dukkan sharrin mutum da aljan. Sai kun dawo, Allah ya tsare hanya." Cike da jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin amin." Sannan har za su fita ne basaraken ya waigo ya ce wa Momi, "Na manta ban karɓi adres ɗin ba." Momi ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ka je da Yusuf, ya san gidan, zai kai ka." Sannan suka sake wata sallamar suka fito gidan. Zuciyar Momi ce da jin daɗin dace da sarkin kirki da ta yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade